Oga Habib, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. A'a, da yake ban zo da wuri ba ne. Lokacin da na zo kuma an gama duk aikin da yake a mazaunin nan. Bili sosai ranta ya ɓace da maganar Hassana. Wato ita sai ta ga dama take zuwa aiki. Sannan idan ta zo sai aikin da ta ga dama take yi. Bili kallon Hassana ta yi ta ce, "Ok, ki wanke duk wani toilet da ke wajen nan." Hassana kallonta ta yi ta ce, "Ki ban wani abun. Amma ba zan iya wankin toilet ba, saboda ina da ƙyanƙyami." Wani uban ashariya Bili ta yi, sannan ta bar gun. Direct office ɗin manaja Bili ta je. Tana zuwa ta kalli manaja ta ce, "Manaja, ba fa zai yiwu ba. Yarinyar nan sai ta ga dama take zuwa aiki. Sannan idan ta zo sai ta ga dama take aiki. Aikin ma in za ta yi sai ta zaɓa. Don haka wallahi yau dole ta yi abin da na sa ta." Manaja kallon Bili ya yi ya ce, "Kar ki damu, bari in mata magana da kaina za ta yi." Manaja da kanshi ya sa ya samu Hassana ya yi mata magana akan ta wanke toilet ɗin da Bili ta sa ta. Hassana Tom ta ce ma manaja, saboda ba ta iya yi mishi musu. Haka Hassana ta wanke duka toilet ɗin gun. Sosai ta gaji, ga kanta da ke mata ciwo. Yau Farida bata zo Sanat Yogurt ba. Ko da su Habu suka je ma Farida da labarin ba su samu ɗauko Hassana ba, saboda harin da aka kawo musu. Don haka sai dai ta yi haƙuri. Idan suka yi aiki ba su yi nasara ba, ba sa kuma ƙara jarabawa saboda gudun matsala. Habib ko bayan ya tashi aiki police station ya biya akan maganar ɓarayin da suka shigar mishi jiya, tare da amsar police biyu ya kai su gidan shi don gadi gudun matsala. Bilya ne ya je ya ɗauko Hassana bayan ya kai Habib. Hassana zaune ta iske Habib a falon yana cin abinci. A zuciyarta ta ce, daga gani dai na siye ne. Hassana tsayawa ta yi kamar ta wuce, sai kuma ta ga kamar hakan bai dace ba ta ce, "Barka da dawowa Oga Habib." Habib ɗago kai ya yi kawai ya kalli Hassana, ya koma ya ci gaba da cin abincin shi. Hassana kuma aje gyalenta ta yi ta shiga kicin ta dafa indomie ta fito. Har yanzu Habib na nan zaune, ya dai gama cin abincin. Hassana nesa sosai da Habib ta zauna tana cin indominta. Tana satar kallon Habib da hankalin shi gaba ɗaya yake akan waya. Can dai Habib ya tashi ya nufi side ɗin shi. Hassana shiru ta yi tana tunanin yadda za ta iya kwana ita kaɗai. Don gani take daga ta kwanta ɓarayin za su ƙara zuwa. Sai da bacci ya fara kama Hassana, sannan ta daure ta nufi bedroom ɗinta ta kwanta. Haka Hassana ta samu bacci ya ɗauke ta tana cikin masifar tsoro. Can cikin dare, Hassana ta ji ƙarar bindiga. Cikin tashin hankali ta diro daga gadon ta fita ɗakin da gudu. Tana zuwa Allah ya bata sa'a ƙofar Habib a buɗe take bai kulle ba. Hassana cikin tsoro ta hau kan gadon Habib ta kwanta bayan shi. Habib sai da baccin shi ya kai ƙololuwa bai ji shigowar Hassana ba. Hassana ko ta daɗe cikin tsoro, sai ta kai hannu za ta taɓa Habib ta ce mai ɓarayi sun dawo, sai ta tuna daga ta tada shi zai kore ta ɗakinta. Hakan ya sa Hassana ta bar Habib bata tada shi ba. Habib ko ba shi ya farka ba sai asuba. Jin ɗumin mutum bayan shi ya sa ya juya. Habib da mamaki yake kallon Hassana da ke baccinta abinta a bayan shi. Tunani ya fara yi, to yaushe ma ta shigo ɗakin? Ya aka yi ta zo bai ji zuwanta ba? Habib sauka ya yi daga gadon ya nufi toilet ya yi alwala ya zo ya tada sallah. Habib har ya idar da sallah yana zaune kan dadduma Hassana bata tashi ba. Habib tashi ya yi cikin faɗa-faɗa ya ce, "Ke!" Hassana da sauri ta tashi zaune tana sosa kai tana kallon Habib ta ce, "Wallahi Oga Habib, ɓarayi ne suka ƙara dawowa." Habib kallon Hassana ya yi ya girgiza kai kawai. Sannan ya nuna ma Hassana hanyar fita da hannun shi. Hassana saukowa ta yi ta fita. Habib kuma wanka ya shiga ya yi shirin aiki. Hassana ma ɓangaren ta ta gama shirinta tsaf. Compound ɗin gidan ta je don tana son ganin Bilya. Ai ko zaune Hassana ta iske shi cikin mota yana jiran Habib.
Hassana leƙawa ta yi da kai ta ce, "Oga Bilya, don Allah ina son magana da kai." Bilya fitowa ya yi daga motar ya ce, "Ina jin ki." "Oga Bilya, don Allah so nake manaja magana kuɗin aikina. Tunda na fara zuwa ba a taɓa biya na ba, kuma yanzu amfani nake so in yi da kuɗin." Cewar Hassana. Shikenan ba damuwa. Zan ma manaja magana. Zan amsa in baki. Habib tun daga nesa yake kallon Hassana da Bilya. Bilya kuma yana ganin Habib ya ce ma Hassana, "Shikenan. Sai kin zo, ga Oga Habib nan ya fito za mu wuce." Bilya bayan ya kai Habib ofis ɗin manaja ya shiga, ya yi mai maganar kuɗin Hassana. Manaja ba tare da gardama ba ya ɗauko kuɗin wata 4 ya ba Bilya ya ce, "Ga shi ka bata." Hassana yau da wuri ta yi ƙoƙarin zuwa aiki. Tana sauka Napep, Farida ma na sauka. Farida cikin jin daɗi ta ce, "Shegiya, ashe kin fara zuwa." Ta yi maganar a zuciyarta. Hassana da mamaki ta kalli Farida, sai ta ɗauke kanta, ta shige ciki abinta. Farida ko da mamaki ta bi Hassana da kallo. Wato ba za ta gaida ni ba. Za ki ci ubanki a gun nan yau. Hassana na zuwa ta yi mopping kamar yadda ta saba. Tana gamawa ta samu gu tana hutawa. Niyyarta in ta gama hutawa ta je ta amshi kuɗin da Bilya ya ce mata manaja ya bata, ta yi amfanin da take son yi da su. Hassana na zaune tana hutawa sai ga Bili da Farida sun nufo inda take, suna nufo ta suna tattaunawa. Bili kallon Hassana ta yi ta ce, "Me yasa na shiga toilet na gansu da datti baki wanke ba?" Hassana ba tare da ta kalli Bili ba ta ce, "Na yi aikin da yake mazaunin nau ne, amma wankin toilet ba shi cikin aikina." Farida ce ta amshe zancen da cewa, "Ke 'yar matsiyata, za ki je ki wanke ne koko sai jikinki ya gaya miki?" Hassana da mamaki ta furta, "Duka kuma?" "Eh, ko ba za ki bugu ba ne?" Cewar Farida. Dariya Hassana ta yi sannan ta ce, "Ko shi mai Sanat Yogurt wanda kuke aiki a ƙarƙashin shi, na fi ƙarfin duka a gunsa, bare ku da kuke a ƙarƙashin shi." Marin da Farida ta yi ma Hassana ne ya sa ta yi shiru. Hannu Hassana ta ɗaga da niyyar ramawa, Bili ta riƙe hannun. Haka Farida da Bili suka taru sai bugun Hassana suke. Har hankalin staff ya kai kansu. Ga manaja baya nan. Da gudu ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ruga ofis ɗin Habib ya sanar da shi ana faɗa. Habib da dama tun ɗazu yake jin hayaniya, tashi ya yi don ya san manaja baya nan, ya nufi inda ake faɗan. Hassana kwance a ƙasa da Bili da Farida sun taru sai bugunta suke. Habib da bai san wa ma ake bugu ba, tsawa ya yi masu Farida yana cewa, "Ba ku da hankali ne?" Da sauri dukansu suka dawo hayyacinsu. Hassana ko da ta bugu sosai, tana jin muryar Habib, da sauri ta tashi tana layi ta riƙe Habib tana kuka. Habib ko da mamaki yake kallon Bili da Farida. Habib ya daɗe tsaye yana masu wani irin kallo, sannan ya ja hannun Hassana ya nufi ofis ɗin shi da ita. Duka ma'aikatan gun hankalinsu ya koma kan Habib. Dan banda Farida da Bili, babu wanda ya san akwai aure a tsakanin Hassana da Habib. Habib ko yana riƙe da hannun Hassana suka shiga ofis ɗin shi. Suna zuwa, ba zato ba tsammani, Habib ya wanke Hassana da mari. Ji kake tas! Hassana ƙara ta fasa ta dafa gurin ta ɗago tana kallon Habib. Habib ko nuna Hassana ya yi da hannu ya ce, "Ke wace irin fitinanniyar yarinya ce? Meye haɗin ki da su? Tom wallahi daga nan har ki bar aiki a nan, idan har aka ƙara faɗa da ke a gun nan za ki ga abin da zan miki." Hassana zaman 'yan bori ta yi a gun tana bubbuga ƙafa tana kuka mai haɗe da magana. "Wayyo kunne na, ka fasa min kunne. Wayyo kaina, wayyo ko ina a jikina. Mummy, dan Allah ki dawo za su kashe." Wata razananniyar tsawa Habib ya yi ma Hassana, ya tsaya yana kallon da mamaki. Ya ma rasa me zai ce mata. Hassana ɗauke kukanta ta yi sannan ta ce, "Ai baka san me suka yi min ba. Kuma ni ai ban musu komai ba. Su suka fara tsokana ta." Hassana cusa kanta ta yi tsakanin cinyoyinta sai kuka take. Habib manaja ya kira a waya. Manaja na ɗauka ya ce, "Hello manaja.
Ka kira min Farida da Bili. Habib na faɗin hakan ya kashe wayar. Hassana ko ƙara rage sautin kukanta ta yi. Bili da Farida tare suka shigo ofis ɗin. Bayan sun gama tsara yadda za su faɗa ma Habib kalamai akan Hassana. Habib ya daɗe yana kallon su. Sannan cikin kakkausar murya ya ce, "Me ya haɗa ku da ita?" Bili ce ta yi wuf ta ce, "Oga Habib, sanin kanka ne. Hassana ba ta zuwa aiki sai ta ga dama. Yanzu haka satinta 2 da ya wuce gaba ɗaya bata zo aikin ba." Hassana wuf ta ce, "Eh ɗin, ai da yake ba shi bane ya hana ni zuwa." Wani mugun kallo Habib ya yi ma Hassana, amma bata yi shiru ba sai da ta idasa faɗin abin da take faɗa. Bili kuma shiru ta yi, don gabanta ya faɗi da jin abin da Hassana ta ce. Sannan dai ta ci gaba da cewa, "Oga Habib, sannan ba ta zuwa aiki sai lokacin da ta ga dama. Haka ma rufewa lokacin da ta ga dama take tashi. Kuma idan ta zo ba ta aiki. Idan ma za ta yi, sai aikin da ta ga dama take yi. Sannan ta yi ta tara staff su ta hira. Kuma wannan dokar kamfani ce, banda tara ma'aikata gu ɗaya ana labarin duniya. Duk wani kamfani yana yaƙi da haka. Tom ni yau ba da ni ake faɗan ba ma. Da Farida suke yi, shine na zo ina mata magana akan abin da take ba ta kyautawa. Saboda na ga faɗan nasu tun daga farko, ita ce ba ta da gaskiya. Amma daga magana ta dawo kaina tana zagina." Hassana ita dai da mamaki take kallon su. Habib kallon Farida yayi ya ce, "Farida, me ya haɗa ki da ita?" Farida cikin salon makirci ita ma ta fara magana kamar haka. "Oga Habib, tun lokacin da muka yi faɗan nan da Hassana, Hassana ke gaba da ni. Duk inda muka haɗu sai harara tsakanina da ita, da maganganu marasa daɗi. Tom hakan bai min daɗi ba. Shine yau da na zo na ji ta fara maganganun nata. Na same ta na ce mata, Hassana, ni dai bana jin daɗin wannan gabar tamu. Don Allah ki ɗauka komai ya wuce, mu dawo mu ci gaba da gaisawa kamar da. Shikenan fa daga wannan maganar. Wai ko uwata bata isa ta yi faɗa da ita ba, ta kuma shirya da ita bare ni. Wannan shine abin da ya zafafa ni na tanka mata, Oga Habib." Ai Farida bata gama aje zancen ba, Hassana ta amshe da cewa, "Oga Habib, duk abin da suka faɗa wallahi ƙarya suke, munafukai." Habib tsawa ya yi ma Hassana akan ta shiru, amma ta ci gaba da maganar da take yi. Jawo ta Habib ya yi ta dawo gaban shi ya ce, "Ci gaba da magana." Hassana shiru ta yi ta turo baki tana hararar su Farida. Habib ko babu alamun wasa ya kalli Bili ya ce, "Daga yau babu ruwanku da ita. Aiki ne bata zo ba, ko kuma ƙin yi ta yi. Ke ko ma me ta yi babu ruwanku da ita. Ki zo ki faɗa min, ni zan yi maganinta." Habib mai da kallon shi ga Hassana ya ce, "Ke kuma a ci gaba da sa ki abu kina ƙin yi. Idan har kika sake aka kawo min ƙararki, za ki ga abin da zan miki." Hassana turo baki ta yi ta ce, "Tom ai dai ni sharri suka yi min, kuma wallahi ni ba zan wanke toilet ba." Habib ko ta kan Hassana bai bi ba ya ce, "Duk abin da aka sa ta bata yi ba a zo a faɗa min, za ku iya tafiya." Farida da Bili fita suka yi, kowannensu da maganar da yake yi a zuciyar shi. Hassana ko ta daɗe a ofis ɗin, sannan ta ɗauki mayafinta ta fita. Habib ya bi ta da kallo, don shi yana jinjina rashin hankalinta. Bai ɗauke ta mai hankali ba, shi yasa baya mai da kai a abubuwan nata da dama. Farida ko tun zuwanta Sanat Yogurt aiki, ta sami Bili ta ce mata ita ta zo neman aiki ne don ta ci uban Hassana. Nan dai ta faɗa mata ƙarya da gaskiya akan abin da ya haɗa su da Hassana. Amma ta ɓoye mata tana son Habib. Ita ma Bili ɓangaren ta ƙarya da gaskiyar ta faɗa ma Farida. Akan Hassana ta raina ta, tana mata duk abin da ta ga dama. Ita ma bata nuna ma Farida tana son Habib ba. Shine fa suka haɗa hannu wajen yadda za su yaƙi Hassana. Kuma duk abin da suka yi mata Oga Habib ya ga laifin Hassana ne. Wannan kenan.
Bayan su Bili sun fito ofis ɗin Habib, Farida kallon Bili ta yi da damuwa ta ce, "Supervisor, ina fa ganin kamar Oga Habib ya fara son yarinyar nan." To masu sauraro.